Ya kai ɗan uwa musulmi, ka saurara ka ji mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su, Allah ya tsine musu. Idan kana aikata abin da suke aikatawa, ya kamata mu daina, mu daina, mu daina. Idan kuma baka daga ciki, mu yi fatan Allah ya kare mu da mu da iyayenmu da 'yan uwanmu baki ɗaya. Ka saurara ka ji bayani daga bakin shehin malami.
Mutum na farko daga cikin mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu albarka, kuma Allah subhanahu wataala ya tsine musu albarka, kuma yake da muhimmanci mu san su saboda mu auna kawukanmu. Ka ji kana cikinsu ko baka ciki. In kana ciki, ƙofar tuba a buɗe take kafin a yi maka kabbaran sallan da ba a mata ruku'u. Idan baka ciki, to ka kiyaye su kuma kar ka kuskura, domin lalle fushin Allah zai sauka akan duk wanda ya aikata waɗannan ayyuka. Na farkon su shine mutumin da ya zagi iyayen shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'ana Allahu man la'ana walidai, ko la'ana Allahu man la'ana walidah. Duk wanda ya zagi iyayensa, to Allah maɗaukakin sarki ya tsine mishi albarka, ya nisanta shi daga dukkan rahama. Malamai suka ce wannan zagi, ko dai ya kalle su gaba da gaba ya zage su, wanda wasu kangararrun 'ya'yan a yau suna haka, ko kuma mutum ya zamto ya sababin da wani zai zagi nashi iyayen. Kuma suka ce waɗannan iyaye bai tsaya kan wanda suka haife ka kai tsaye ba, ya dangana har zuwa kakanninsu, domin a musulunci su ma a matsayin iyaye suke. Kakanni maza da kakanni mata, ko su ka zaga ko ka janyo aka zage su, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma mutum, ko kuma shi kansa yana roƙon Allah ya tsine ma wanda ya wannan aiki albarka. Sabba annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mamaki, ta ina za a samu ɗa na gari, ɗan halal, a ce zagi iyayensa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ai abin ya wuce tsammanin ku, ba wai ya zage su ba ne kai tsaye, a'a, ya aikata abin da zai janyo a zage su. Mutum ya zagi iyayen wani, sai shi ma wancan ya rama ya zagi nashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, kowa Allah ya tsine mai daga cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce minal kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan zunubai, shatmur rajul walidai, mutum ya zagi iyayen shi. Sabai suka ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hal yashtimu rajul walidaihi? Yanzu mutum hauka yake da zai zagi iyayensa? Qala na'am, ya ce ƙwarai da gaske. Ya subbu abar rajul, ka zagi mutum ya zagi mahaifin wani, fa yasubbu abahu, shi ma ya rama ya zagi naka mahaifin, wa yasubbu ummahu, ya haɗa da mahaifiyarsa, ka zagi mahaifiyarsa, shi ma ya zagi naka. Wannan hadisi ne ingantacce, na cikin Sahihu Muslim. Da haka sai mutum ya duba yau zagi ya yake a cikin, kuma ya harshenka yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi ma mata huɗuba bayan idi, ya ja hankalinsu, ya ce da su, ku yawaita yin sadaka, ku yawaita yin sadaka, saboda an nuna sheni cewa dalilan da ke sa mata su shiga wuta shi ya fi yawa. Faɗin cewa mata su suka fi yawa a gidan wuta, wannan magana ba ingantacciya ba ce, amma dalilan da ke sa mata da yawa su shiga wuta, wannan shine abin da hadisi yake nufi. Wata mata ta miƙe ta ce, me ya janyo mana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abubuwa guda biyu. Yace na farko shine takthurna la'na, kuna yawan zagi, motsi kaɗan a shari'a, motsi kaɗan kaji kaza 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 kazanka, ka ci kaza kazanka. Wanda yanzu matasa wannan shine ado wasu a wurinsu. To da haka nan na biyu ya ce kuna butulce ma mazajenku a shimfiɗa.